Labaran na yanzu za a ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa za ta soma yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 sakamakon tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da rabawa jihohin ƙasar nan biliyan 2 kowacensu a wani ɓangare na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta daƙume wani rikakken ɗan daba da ya burma wani matashi almakashi. Da ƙetare, Jamus za ta yi gwajin na'urar faɗakar da jama'a kan fuskantar wani ibtila'i a ranar 14 ga watan Satumbar bana. To akwai mu da ƙarin wasu labaran har ma da fagen wasanni da kuma kasuwanci don aka biyo mu sannu a hankali. Tare da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, da fata ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, Hajji babban rana, 15 ga watan Safar 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake nan ga watan Satumba na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran na ƙarfe 7 a yanzu da yardar Allah. Ibrahim soma shafa kan labaran na wannan lokaci daga ɓangaren ilimi, inda hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta fitar da wata sabuwar manhajar koyarwa ga ɗaukacin jami'o'in ƙasar nan. Mukaddashin babban sakataren hukumar Dr. Chris Mai Yaƙi shine ya bayyana haka wani taron masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana cewar sabuwar manhajar koyarwar za ta fara aiki ne daga watan nan na Satumba. Mai Yaƙi ya bayyana cewar sabuwar manhajar za ta kasance a wani ɓangare na taimakawa wajen inganta fannin ilimi a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC za ta soma yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 a faɗin Najeriya daga ranar 5 zuwa 6 ga watan Satumbar da muka shiga a yau, matuƙar gwamnatin tarayya bata magance raɗaɗin rayuwa da talakawan ƙasar nan ke ciki ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya bayyana haka lokacin da yake manema labarai ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar ƙoli na ƙungiyar Abuja. A lokacin da yake karanta takardar bayan taro mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Emmanuel Oboja, ya ce an cimma ɗaukar matsayar ne bayan tafka muhawara a kai. Ya ƙara da cewa ƙungiyar kwadagon ta ƙasa ta amince da shiga yajin aikin sa ba ta gani bayan tafiya yajin aikin gargaɗi nan da kwanaki 14 ma zuwa ko kuma kwanaki 21, matuƙar gwamnati bata magance wannan matsala ba. To a can Abia, gwamnatin jihar ce ta ɗauki matakin korar ma'aikatan gwamnati da aka ɗauka a ƙarshen wa'adin tsohon gwamnan jihar Okezie Ikpeazu. Wata takarda mai ɗauke da kwanan wata na 31 ga watan Agustan da ya gabata, mai ɗauke da sa hannun shugabar ma'aikata Lady Joy Maduka, ta bayyana ma'aikatan gwamnatin da abin ya shafa a matsayin duk waɗanda aka ɗauka daga watan Disamba zuwa yanzu na shekarar da ta gabata. Gwamnan, wanda ya yi magana ta bakin babban sakataren yaɗa labaransa Kezi Oko, ya ce gwamnati da ta shuɗe ta koma ɗaukar ma'aikata masu yawa domin ficewarta daga mulki. Ya ce bai kamata a ɗauki irin wannan mataki ba ba tare da an tabbatar da matakan da suka dace ba. Ministan kuɗi kuma ministan tattalin arziki Wale Edun ya ce kawo yanzu an saki naira biliyan 2 ga kowace gwamnatin jiha a ƙasar nan, cikin su har da Abuja, daga cikin naira biliyan 5 da aka ware wa kowace jiha domin magance haɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Wale Edun ya bayyana haka ne a yau Juma'a wani taron tattaunawa a Abuja wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da suka hada da ministan kasafin kuɗi Mr. Abubakar Bagudu da babban daraktan kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari. Sauran waɗanda suka halarci taron sun hada da babban darakta a ofishin kasafin kuɗi uwar gida Feshin Oneha, sai ko babban mai taimaka shugaban ƙasa kan sake fasalin haraji da manufofin kuɗi Zacch Adedeji, da kuma shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa da yin garan bawul ga tsarin haraji Mr. Taiwo Oyedele. A cewar Edun, an saki wani ɓangare na kuɗaɗen ne domin daƙile hawar farashin kayayyaki a Najeriya. Wannan kuma ministan sufuri na ƙasa Sanata Sa'idu Ahmad Alkali ya bawa gwamnatin jihar Kaduna tabbacin samun goyon bayansa kamar yadda ta nema a ɓangaren gwayar da tsarin sufurin jirgin ƙasa na zamani ga al'ummar jihar. Wata sanarwa da mashawarcin ministan ta ɓangaren yaɗa labarai Muhammad Idi Kawu ya fitar ta ambato ministan na bayyana haka yayin da ya karɓi bakuncin tawagar wasu daga cikin gwamnatin jihar Kaduna a wata ziyarar ban girma da suka kai masa Abuja.
Alkali ya bayyana cewar samar da tsarin sufurin ya zo a kan lokaci kuma daidai da kiran da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi wa gwamnonin jihohi a kan samar da wasu matakai da za su sassauta wa jama'a ɗin janye tallafin man fetur da aka yi. A nasa jawabin, jagoran tawagar kwamishin ilimi na jihar Kaduna, Farfesa Muhammad Sani Bello, ya ce makasudin ziyarar shi ne domin samun goyon bayan ma'aikatar wajen aikin layin dogo da za a gabatar a jihar Kaduna na zamani. Tana kuma an samu raguwar buƙatar yawan man fetur da ake amfani da shi a ƙasar nan da kimanin kaso 30% tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu janye tallafin man fetur a watan Mayun bana. Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Mele Kyari shine ya bayyana haka wani taron manema labarai yau Abuja. A cewar sa, an samu raguwar yawan man fetur da ake amfani da shi a ƙasar na kowace rana daga lita miliyan 66,700 zuwa lita miliyan 46, wanda aka yi cewa an samu saukarsa da kaso 30% na yawan kuɗin ƙasar waje da ake nema domin shigo da ɗanyen mai ko kuma tataccen mai kenan a Najeriya. Haka zalika, shugaban kamfanin man fetur din na ƙasa ya bayyana cewar an samu ƙaruwar yawan man da ake fitarwa daga Najeriya a kowace rana da kimanin ganga miliyan 1.600 a maimakon ganga miliyan 1 da ake fitarwa kowace rana a watannin da suka gabata. To a da cikin labaran ƙasa na ƙetare, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamitin karta kwana wanda zai bincike kan yadda tsaga filaye na musamman da ke zaman kansu da ake kira da layout a jihar Kano ke kasancewa. Yayin ƙaddamar da kwamitin, shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA, Architect Ibrahim Muhab Yakubu, ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi la'akari da yadda ake samun ƙaro yanka filaye na musamman da ke zaman kansu a jihar Kano ba tare da wani izini ba. Ya ce an ɗora wa kwamitin alhakin yin bibiya kan yadda ake yanka filaye domin tabbatar da cewa yana bisa tsarin taswirar ci gaban jihar Kano.
A ka'ida ta doka, idan duk wani layout da bai zo nan Kano da an zane da ya bi due process, an tabbatar da tsarin ya yi daidai, ya containing all, ya cika duk wata criteria, to gaskiya akwai matsala. Domin kowanne kuma modalities da aka tashi, kowane layout aka identifying, ko da ko ya yi ko bai ba, kamar yadda muka yi na Operation Show Your Building Plan Abubuwa, they have to come su submitting takardunsu, menene suka yi akai a gani, don sai a san tsarin da za a yi.
To nan kuma wasu daga cikin ƙananan 'yan kasuwa a nan Kano sun fara kokawa bisa zargin da suka yi na cewar ana tsoratar da su da kuma yi masu barazana wajen karɓar kuɗi a hannunsu da wasu mutane da sunan masu karɓar haraji ke yi, duk da cewar gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin yafe biyan haraji daga hannun masu ƙananan sana'o'i. Idan ba manta ba, a jawabin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar lokacin rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano a ranar 29 ga watan Mayun bana, ya alkawarin ɗauke biyan haraji ga masu ƙananan kasuwanci wanda jarin su bai haura naira 30,000 ba a faɗin jihar Kano. A rahoton wani musamman na wannan mako da wakiliyarmu ta haɗa mana, ya yi duba kan koken da 'yan kasuwar ke ciki da kuma matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na magance wannan matsala. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaba rahoton nata.
Kin ce ba za ki biya haraji ba, ki rikodin na giya miki sai kin biya. Kin ce ba ki biya ba.
Baka bani notice ba ma.
Ba sai kin biya.
Blessing Taylor ce wadda sakamakon rashin kasuwa ta koma sayar da gari da sukari a Sabon Gari da ke nan Kano. Duk da wannan karamar sana'a da take yi, bata rabu da masu karɓan haraji ba.
Last week Saturday, Fagge
A Asabar ɗin makon da ya gabata, mutanen Fagge sun kawo takarda, sai ɗayan ya kira ni ya ce in je, ogansu yana kira na. Kafin in je in dawo sai ya rufe min shago. Kuma na gaya musu cewa wanda bai ci abinci ba ba zai ɗinka kaya ba. Sun karɓi 2,000 kuma ba su bani risi ba, amma sun rubuta 3,000 akan wata takarda da suka kawo bayan na ba su 2,000n. Kuma a daidai wannan lokacin a shekarar da ta gabata na saka kwantena wacce na biya, inda na gaya musu cewa Abba Gida Gida ya dakatar da karɓar haraji daga hannun ƙananan 'yan kasuwa wanda suke da jari ƙasa da 30,000, amma suka ce mun su babu ruwansu da Abba saboda su su ne wa ƙaramar hukuma ne aiki.
Ba ita kadai ke fuskantar wannan ƙalubale ba, sauran 'yan kasuwa a nan Kano na fuskantar irin wannan ƙalubale daga waɗanda suka bayyana a matsayin masu tattara kuɗaɗen shiga ba bisa ƙa'ida ba. Sun zargi wasu daga cikin jami'an da bayar da risiti na bogi, yayin da wasu ke karɓan kuɗin shiga ba tare da ba da shaida da ke nuna cewa an biya su kuɗin ba.
Ina shayi ne suka zo suke tambaya na magana kuɗin rabano. Ina da wannan masaniya cewar in jarinka bai wuce naira 30,000 ba, lallai gwamnati ta ce a daina biya. Ko da suke karɓa, ai ba su ba da.
To ai gwamna ya ce wai duk wanda jarin shi bai kai 30,000 ba an yafe.
Ta shi ba ruwan shi, ba gwamna yake wa aiki ba, shi local government yake ma aiki. Kuɗi kuma ba sa ba su receipt na biya.
Aka musu magana ba kuɗi yanzu, gari ya yi zafi, su dan yafuwa, su dan kaya kafa, gashi gashi, amma su ba ruwan su, kawai a rufe suke. Ba inda zaka iya, sai ka bar wa Allah komai.
A yayin da ake ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale a ƙaramar hukumar Fagge, saɓanin hakan ake fuskanta a ƙananan hukumomin Nasarawa da Kumbotso, inda 'yan kasuwar yankin ke son barka ga masu tattara kuɗaɗen shiga a yankin, kamar yadda suka shaida mana.
Jari na bai kai sama da 30,000 ba. In sun zo ma zan musu bayani ga yanayin sana'ar da nake, za su tafi.
Daga karamar hukumar Kumbotso dai wajen mu ba sa zuwa, ba mu sani ba ko ragowar wajajen suna
zuwa. Nan Nasarawa Local Government kuma suna dan tattambaya haka. Dan ni sai da suka zo masu uku har na samu dai na hada na ba su kuɗi. Sun ce za su kawo receipt, amma ba su kawo receipt. Amma wancan yi an bani receipt.
Brigade Gawuna da suna zuwa suna karɓa, amma yanzu ba sa zuwa.
Brigade bakin kasuwa gama eh gaskiya ne, mutane masu karɓa haraji suna zuwa, dan sun zazzo ba ɗaya ba ba biyu ba, amma gaskiya ba mu.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tun a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara ya sanar da dakatar da biyan haraji ga masu ƙaramin ƙarfi. Ko da yake an samu mabambantan ra'ayoyi akan sanarwar, wasu na kallanta a matsayin taimako, yayin da wasu ke cewa barazana ne ga kuɗaɗen shiga, kasancewar Kano ke matsayi na 13 da kuɗaɗen da ya kai naira biliyan 40.33 a jerin jihohin da suke samun kuɗaɗen shiga na shekara-shekara a ƙasar nan. Koma dai yaya ne, gwamnatin jihar ta ce babu gudu babu ja da baya akan janyewar. Da yake ganawa da Wazobia ta cikin shirin Witori Domot, mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf, Sunusi Bature, ya ce 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi za su ci gaba da more wannan tagomashi. Bature ya bayyana matakin da wasu daga cikin masu tattara kuɗaɗen shiga ke yi a matsayin saɓawa doka, bayan gwamnatin ta dakatar da wasu 'yan kwangila da ke tattara kuɗaɗen na shiga.
Governor don ask the Oga Kwata-Kwata for the revenue board.
Gwamna ya buƙaci shugaban hukumar karɓar haraji na jihar da ya sauke dukkanin ƙwararrun da ke hukumar harajin. Saboda haka a wannan lokaci babu wani ƙwararre da yake aikin karɓar haraji a faɗin jihar nan. Shugaban hukumar karɓar haraji ne a yanzu zai zauna domin samar da hanyoyin karɓar haraji a nan jihar.
For revenue collection. But anybody collecting revenue without receipt is chua guy.
Dukkanin ƙoƙarin mu ji ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Fagge ko kuma jami'an tattara kuɗaɗen shiga na ƙaramar hukumar kan wannan zargi, abin ya ci tura, domin sun ki cewa komai kan lamarin. Mai magana da yawun gwamna ya jaddada cewa 'yan kasuwa su kai rahoton duk wanda ya zo wurinsu da nufin karɓan haraji ba bisa ka'ida ba ga hukumomin tsaro domin ɗaukar mataki a kansa.
Report him to police station and then get him.
Duk wanda ya zo karɓar haraji ba tare da rasiti ba ɗan cuwa-cuwa ne, kuma ku gaggauta kai ƙararsa ofishin 'yan sanda mafi kusa. Sannan kira ga shugabannin masu ƙananan sana'o'i su kai irin wannan ƙorafe-ƙorafe ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano domin ɗaukar mataki a kansu.
Business owners at least for 30 30K.
Yayin da 'yan kasuwa ke fatan cewa gwamnati za ta cika alkawarin da ta ɗauka, ana sa ran za ta yi amfani da wasu sabbin dabaru wajen tattara kuɗaɗen shiga domin hana yiwuwar shigan 'yan bumburutu gudanar da aikin.
To a gaishe da Kamala cikin fassarar wannan rahoto na wannan mako. Nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Sadiq Ahmad, wanda ake kira da suna Big Star, dan shekara 33 a duniya, bayan zarginsa da caccaka wani magidanci Abdurrahman Isa, dan shekara 50 a duniya, almakashi, inda ya raunata shi a sassan jikinsa. Bayan faruwar lamarin a ranar 30 ga watan Agustan bana, rundunar ta samu rahoton da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarnin ɗaukar magidancin zuwa asibiti tare da farautar wanda ake zargi, har ta kai ga ta samu nasarar kama shi. Kamar yadda muka samu ƙarin haske daga kakakin don 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce yanzu haka matashin na sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai domin fara da bincike, ko da zarar an kammala za a gurfanar da shi gaban kotu domin ɗaukar matakin da ya dace.
An ɗauki wannan magidanci an garzaya da shi asibiti, wanda yanzu haka yana samun sauƙi. Shi kuma wannan matashi yanzu haka dai an kamo shi, yana hannun 'yan sanda, kuma an samu wannan almakashi da ake zargin da shi ya amfani wajen ji masa waɗannan mummunan raunuka. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, yanzu haka an dawo da wannan korafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kuma an fara gudanar da binciken. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar a gaban kotu domin a yi masa hukunci.
Shi ma wanda aka burmama almakashin mai suna Sadiq Ahmad, Ko kuma kenan ya ko kuma wanda ake zargi da burmawa wannan magidanci almakashi mai suna Sadiq Ahmad Big Star ya yi bayanin abin da ya faru ta kai ga an cafke shi.
Na fito daga gida na ajiye buta, sai na ga an turo cikin gidana, an shigo, sai na ga ƙarfi a hannu, sai na shiga cikin gida da gudu, sai na ɗauko almakashi da yake ba da makami a cikin gidana, sai na fito, sai aka fara kawo min duka da bokitai, ina kai suka, ana kawo min buta, duka da bokitai har itin tiɓe ifaɗi. Lokacin nan ba kowa, daga baya sai aka zo aka taru, sai aka karɓi almakashin da yake hannuna, sai suka kama ni.
Suka kai wa kai dinga kai wa suka?
Ehen, ainihin wanda izo ituro cikin gidana da bokiti a hannunsa.
To sai mu ci Allah ya kyauta. Wani ɓangaren kuwa, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama shugaban ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas Wale Adedayo. Shugaban ƙaramar hukumar da ya zargi gwamna Dapo Abiodun da karkatar da kasan kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya ke aiki masa tsawon shekara 2 da ta gabata. Mr. Adedayo ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aike wa dattijan jihar Chief Olusegun Osoba da kuma mika koke da ya shigar a hukumar yaƙi da masu tarakin ƙasa zagon ƙasa EFCC da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ICPC, inda yake neman a bincike gwamnan bisa zargin karkatar da kuɗaɗe da gwamnan yayi na ƙananan hukumomi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka wa ƙasar nan ta ɓangaren yaƙi da ayyukan ta'addanci, la'akari da yadda matsalar ke gurgunta sha'anin zaman lafiya a duniya da raba mutane da mahallansu da kuma ƙara haddasa fatara. Shugaban ya bayyana haka ne yayin gana wasu da ƙaramin sakataren ofishin yaƙi da ayyukan ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Mr. Vladimir Voronkov a fadar shugaban ƙasa. Shugaban ya bayyana cewar ayyukan ta'addanci na ci gaba da mai da hannun agogo ba ta ɓangaren nasarorin da aka samu da kuma haddasa rikici a tsakanin al'umma. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewar ya zama wajibi duniya ta ɗauki matakan da suka dace na yaƙi da ayyukan ta'addanci wanda ke barazana ga samun dawwammamen zaman lafiya. Babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya bayyana cewar yanzu haka 'yan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP na yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ta da yawa 'yan ƙasa fashi domin ci gaba da gudanar da mummunan ayyukansu. Janar Taoreed, a lokacin da ya zarci Maiduguri a jihar Borno, ya bayyana haka yayin da yake duba yanayin tsaro da jihar ke ciki. Ya ce wannan matsala ta samo asali daga hidimar sabbin dabaru ko kuma sabbin dabaru kenan da ƙungiyoyin ta'adda suka bullo da shi. Sai dai kuma bayyana cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kakkaɓe mayakanta da ƙayar baya. Agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 17 a ƙaramar hukumar Albasu da kuma Rano a nan jihar Kano. Shirin kenan da mintuna 18 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayin kami ta 93.1 a zangon FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Ko ma ku ziyarci shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa da kuma sauran Arewa Rediyo a ko'ina a faɗin duniya. Da ƙetare, mafi yawa daga cikin ma'aikatan bada agajin gaggawa sun bar wurin da aka samu ibtila'in gobara mafi muni a birnin Johannesburg na can ƙasar Afirka ta Kudu. A yau an baza karnukan jami'an 'yan sanda a wurin da abin ya faru domin ci gaba da laliban gawarwakin mutane a wannan wuri. Gobara dai ta ƙone wani bene mai hawa biyar tare da halaka mutane 74, wanda mafi akasarinsu ba iya gane fuskokinsu ba saboda ƙunar da suka ji. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewar kimanin mutane 100 ne ke zaune a ƙarƙashin wannan bene da wuta ta kama. Jamus za ta yi gwajin wata na'ura da ke faɗakar da jama'a kan yiwuwar fuskantar wani ibtila'i ko annoba a ranar 14 ga watan Satumbar da muka shiga, kamar yadda hukumomin ƙasar suka bayyana. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar da hukumar kare afkuwar bala'o'i ta ƙasar Jamus sun bayyana cewar na'urar za ta aika saƙon gargaɗi na gwaji ga ɗaukacin Jamusawa da ƙarfe 11 na safe ga agogon GMT kenan ta hanyar sadarwa daban-daban. Za a tura saƙon gargaɗin ne ta kafar rediyo da talabijin da kuma wayan hannu ta hanyar amfani da wata manhaja mai suna Nuwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo SAN ya kafa wani kwamiti wanda zai lalubo hanyoyin faɗaɗa samun kuɗin shiga ta hannun hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN. Wata sanarwa da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa ta fitar mai ɗauke da kwanan wata 1 ga watan nan na Satumba ta bayyana cewar kafa kwamitin ya biyo bayan umarnin da ministan ya basu. Sanarwar ta da mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗar jama'a na hukumar Abdullahi Yakubu Funtuwa ya bayyana cewar kwamitin zai duba kan hanyar bunƙasa kuɗin shiga a filayen jiragen saman da ake da su a faɗin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Manchester United ta amince ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fiorentina Sofyan Amrabat a matsayin aro kan kuɗi fan miliyan 10 tare da zaɓin siyansa nan gaba kan kuɗi fan miliyan 25. Dan wasan zai jaya masa gwajin lafiya a filin wasa na Old Trafford a wannan rana. Dan wasan mai shekara 27 a duniya daga cikin manyan 'yan wasan da suka taka rawar gani wajen kai ƙasar Morocco wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya ta shekarar 2022 a karon farko da aka yi a can ƙasar Qatar. A wani ɓangaren kuma, an bayyana sunan dan wasan Cristiano Ronaldo cikin jerin tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal da za su kara da ƙasashen Slovakia da Luxembourg a wasan neman shiga gasar cin kofin Euro ta shekarar 2024. Tawagar 'yan wasan tana cikin rukunin ja, inda za su kara da ƙasar Slovakia a ranar Juma'ar makon gobe kenan, kafin su karɓi bakuncin Luxembourg kwanaki 3 da 'yan wasansu na farko. Dan wasan mai shekara 38 a duniya, wanda yanzu haka yake taka leda a ƙasar Saudiya, na bikin buga wasanni ɗaiɗai har guda 200 da yanzu haka a ƙasashen ƙetare daban-daban.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yayin da aka sha ruwan sama nan birnin Kano a wannan rana, gobe da dar Allah karamar hukumar Sumaila Kano zai kasance cikin na gajimare da kuma zafi bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Mina can Neja za a samu hadari bisa ma'aunin Celsius na 30, sai kuma ya buwa can Sokoto kenan za a samu hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 32. A kudancin Najeriya, Osogbo can Osun gajimare za a samu kan ma'aunin Celsius na 28, yayin da Asaba can Delta za a samu hadari bisa ma'aunin Celsius kenan na 30. Haka can jihar Rivers za a samu yanayi na gajimare, daga bisani a samu ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 26.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 1 ga watan Satumbar 2015, aka gudanar da taron gaggawa na Majalisar Kula da Lafiya a Abuja bayan barkewar cutar Ebola a wajen Lagos kenan. A kuma rana mai kamar ta 1 ga watan Satumbar 2015, gwamna Ayo Fayose, tsohon gwamna kenan na can jihar Ekiti, ya hukunta akalla ma'aikatan gwamnati 31 daga ma'aikatu daban-daban saboda sun makara zuwa wajen aiki.